Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin From the Cities, wato shirin da ke zuwa muku daga nan Boza TV da ke kan tashar YouTube. Kasancewa a wannan lokaci, ko muna iya cewa cikin wannan zamani da muka tsinci kanmu, al'amarin da ya shafi yi ma ƙananan yara fyaɗe ya zama wani musiba da yake addaban al'umma, kuma ya zama abun, muna iya cewa ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma, inda a kowane rana kusan kowane unguwa ba a rabo da irin wannan al'amari. Abun ya kai munin da ya kai, wani lokaci zaka ga kawu ne, wato kamar uncle na yara, su suke irin wannan abun. Wani lokaci maƙota waɗanda aka yarda da su, waɗanda suke kusa-kusa da yara. Sannan su kansu waɗannan yaran ƙananan yara ne da basu ma san me ke damun su ba. Wasu ma suna cikin yanayi na jinjirantaka, wasu kuma sun fara ɗan matakin koyon tafiya da sauransu, ake cin zarafinsu, ake zaluntar su. Lallai wannan lamari ya kai inda ya kai, shi sa muka gani ya dace mu yi ƙoƙari mu tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, kuma wani yunƙuri al'umma ta yi domin ganin cewa an samu mafita dangane da wannan matsala. To a wannan rana muna tare da shugaban wata ƙungiya da ake wa laƙabi da SCAPAF, wato ƙungiya ce da take duba lamarin da ya shafi cin zarafin ƙananan yara. Za mu tattauna da ita a cikin shirin mu ji shin me ke jawo irin wannan matsalar kuma ina mafita. Masu kallon mu, zan ce ku biyo mu a cikin shirin. Ku manta, sunana dai Khadija Sa'ad. Ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, kamar yadda na riga na gabatar muku tun da farko, a yau muna tare da wato ƙwararriya ɓangaren abin da ya shafi wayar ma da yara da iyayen yara ma kai akan wannan dai batu da yake ta damun al'umma a wannan zamanin, wato yi ma ƙananan yara fyaɗe. Za ku ji sunanta daga bakinta kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masu kallon mu za su so su ji sunanki daga bakinki.
To, salamu alaikum, sunana Mrs. Asma'u Ibrahim.
Kuma ke ce shugaban?
Ni ce shugaban SCAPAF, Sa'ada Child Abuse Prevention Awareness Foundation. Wanda ƙudurinmu shine mu wayar ma yara ƙanana da kai da yara ƙanana da iyaye. Mu wayar musu da kai ta yadda za su kare kansu daga wannan annoba da ke damun mutane a wannan zamani.
To Hajiya, a duk lokacin da aka samu kai a irin wannan yanayi, ba mamaki ku kun yi bincike, kila kun gane shin meye ke jawo wannan abun, wanda zaki ji yanzu an ce ƙananan yara kusan har da jarirai ana musu fyaɗe, kuma in kika duba yawanci masu wannan abun waɗanda suka fi kusanci da su ne. Wani zaki ga ko wa ne namiji, wani zaki ga ko mai aikin gida, wanda dai suke tare da su, wani ma zaki ga har mahaifin ma da ya haifa yaran yana daga cikin masu yin irin wannan. Shin a naku nazarin me kuka gano yake jawo irin haka?
To, kamar yadda kika ce, bala'in wannan abun shine ba wai na waje ba ne yake da illar abun nan ne, mutane yardaddun yaran nan ne. Wanda yara sun yarda da su, sun aminta da su, su ne wanda suke cutar da su ta haka. So from the, a yadda bincike ya nuna, za mu ce rashin ilimi ne, rashin wayar da kai ne, saboda idan kin lura al'adarmu mun sa kunya an rufe wannan topic, zan ce wannan abin nan ba abu da ake buɗewa ba ne ba a ce an yi magana da yaro. Yawanci duk muna ƙyale yaranmu, duk wannan abu muna damƙa ma yake da society ita ke koya musu. Baka taɓa zaki ga in dai ba yanzu ba da abun ya dame, yawa ya dame ya zama ruwan dare, zaki ga zai yi wuya ki ga mahaifiya uwa ta zauna da 'ya'yanta ta musu bayani cikakke wanda ya kamata a ce okay ta yi guiding ɗinsu ba sai sun ji wani abu ba.
Yawa.
Yawanci zaki ga daga kallon fina-finan nan, daga yara da yawa suna da tambaya. Kina kallo kila ana wani abun da ba shi ba, sai kawai ki kashe TV ki kori yaro. Kin sanya mishi wasu wasu tunani a zuciya wanda idan bai samu daga gare ki ba zai fita waje ya nema.
tunani a ya yi Tambaya na.
Yawa. So abin da ya fi jaza wannan abun wanda muke tunanin na bature yana cewa prevention is better than cure. Yawa, so in har an tara abun, a ce mun zauna iyaye mun kafa ma yaranmu, mun nuna musu ga abin da ke nan, kuma wannan ba wani abu ne wanda za a ce an sa wani da mutane suna ce suna jin nauyin shi. In ka tada yaronka tun daga ƙasa, tun yana ƙarami, ka bashi wannan ilimin, ba wani abu ba ne ba wanda zai ɗauke shi wani abu daban a ce kana exposing ɗin shi to wani abin da bai sani ba.
Yawwa, so idan aka samu iyaye, a ce mafi yawancin iyaye ba su da ilimin kalmomin ma da za su yi amfani da wa'annan yaran ma su koya ma wannan yaran, to kin ga yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da wannan. So in muka samu aka a ilimantar da iyaye mata kan okay, yadda za su yi su koya ma, ga kalmomin da za a amfani, ga littafi an buga, ga wane ne, yadda za ki tafiyar da wannan ki koya ma ɗanki, so za mu rage wannan abin. Duk an ce uwa ita ce malama ta farko a wurin yaro. Duk abin da za a koya mishi yana ƙarƙashin baya kamun ya kai wannan stage ɗin ya wuce. In kika riga kika yi building wannan foundation ɗin, to an gama. Da kin fara gaya mishi ta yaya ake wannan abu da ki gaya mishi, ya san tsiraicin shi, ya san menene tsiraicin shi, me yasa ake rufe mishi tsiraicin shi, shin ya kamata duk abin da aka ce ba a son gani shi ya kamata wani ya taba, wani bai taba ba. So kin koya mishi abu ba cikin tashin hankali ba, so ba zai ɗauke shi wani abu ba daban. So kuma duk lokacin da zai ga wani abu makamancin haka ya kuso irin wannan wurin, ba zai ji shakka ya zo ya same ki ya gaya miki ba.
Na'am. To idan muka dawo ɓangaren da duk lokacin da aka ce akwai matsala, babban abin da ake fara dubawa shin ina mafita? Tunda yanzu an riga an gane iyaye yara, muna iya cewa yanzu ko da suna tsakankanin waɗanda suka saba da su, za a ce ba za a ce a tsare suke ba misali, saboda waɗanda suke kusa da su su suka fi cutar da su. To ina mafita? Me ya kamata iyaye mata su yi domin ganin sun ceci yaran nan, domin dai haƙƙin kulawa da yaran nan yana wuyansu ne. Idan kuma ya kasance a kamar mahaifi yana ɗaya daga cikin shi ma wanda zai iya yin irin wani abun, muna iya cewa wasu mahaifan, tunda ba duka ba. To shin ita uwa a matsayinta na mace, tunda dama 'ya'ya mata ne mafi yawanci wani abun ya fi damu, to iyaye mata ya kamata su wani mataki ya kamata su ɗauka don su ga sun kare 'ya'yansu?
To, from maganar da kika yi biyu ta kasu kashi biyu, akwai da nake so in abin, amma zan aje gefe na kamar da kika magana yara mata su kaɗai wannan abin ya fi shafa. Na maza sani ke ba a yi ba, amma bari in aje wannan gefe mu gama da mata Eh, mu gama da abin nan.
Su ma ana yi musu kenan.
Abin da iyaye mata za su yi mana shine su ba mu haɗin kai, su shigo wannan ƙungiya, ya kasance wannan faɗa namu ne, yaƙin namu ne, saboda kamun ka ji an ce uwa ta lalata ɗiyarta, ban taɓa ji ba da za a ce an abu na in ba wani case ɗaya ba, amma kullum za ki ji an ce uba na ciki, kana ana samun irin Yawwa, da ana samun irin cases haka.
Kawu na ciki.
So iyaye mata ya kamata su shigo ciki, su shigo ciki a wayan masu da kai, a koya masu ga yadda za a kakkare wannan abun, idan wannan abun kuma ya faru, ga mafita, ga hanyar da zaki bi ki gane. Saboda mafi yawanci in baka da ilimin wannan abun, zaka tsorata yaronka, ka bashi wani information da ba shi ba ne ba. Ya je maimakon duk abin da zai yi, ya kisa yaro yana taking advantage, sai ya dinga ɗaukar wannan abin yana kanga miki, ya haɗa ki wannan da ki fara zargin wannan, ki koma kina zargin wannan.
Eh, wato ya zama yaro bai fito sak ya faɗi gaskiya ba, ita kuma uwa tana ta tsorata ya ce wannan ne, ya ce wannan Ne da sauransu, kuma ba gaskiya bane.
Ce wannan ne. Kila ma wani abun wani abun bai faru ba, kila wani abu yayi daban, wannan ya hukunta shi, yana iya kanga mishi saboda kin riga kin nuna mishi wannan abun kaza. So dole sai an yi sai an yawa Eh, sai an bi cikin ilimi, sai sun shigo wannan ƙungiya an ganar da su, an nuna musu ga ta hanya da hanya da hanya da zaka bi da zaka faɗakar da yaro.
Cikin ilimi kenan.
Ba kawai kara zuba ba ne zaka fara yi ma yaro magana ka ce kaza kaza kaza, because shi wannan, in ce parenting, yawwa, wani abu ne wanda ba makaranta ake samu ba.
Eh, wato
Tashi kawai kake ka samu kanka, ka yi aure, ka abu nan, ba wani abu kai ma yadda aka tara ba mai tsara maka.
Ba mai tsara maka yanda za ka yi tarbiyyar wani ƙarƙashin ka.
Babu. Ba wanda zai ce maka ga yadda zaka kula da yaro ga to ina ga wani abu ne wanda ya kamata yanzu a ce mun duba shi. Yadda za mu akan su iyayen daga farko, because duk matsala ne a tunanina ta rayuwa in ta abu nan da inda kika samu uwa, to an gama.
Akan su iyayen kenan ma daga farko mata.
In dai kika samu uwa kika ilimantar da ita, saboda ita ce makaranta ta farko. So da inda ta samu wannan ilimin, ta samu yadda za ta yi guiding, yadda ma za ta tada yaro, magana ma wannan yadda za ki ma yaro, yadda za ki sa relationship ɗinki da yaro ya zama ko menene zai saki jiki zai iya gaya miki. Wasu da yawa sai ka kwatanta musu. So har in za mu samu irin wannan iyaye su taso su shigo, yaron kai ya zama free da kai, ko menene ka yi building wannan relationship ɗin, to a gaskiya za mu samu sauƙin wannan abu.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu yake kasancewa da bakon namu a wannan mako, wato Mrs. Asma'u Ibrahim. Yanzu kuma Ku zo mu je tare da ku domin mu ga irin yadda suke koyar da waɗannan yara da kuma wayar musu da kai cikin hikima yadda za su kula da kansu su kuma san mahimmancin jikinsu. Kasance tare da mu.
Okay? Can you come to school wearing nothing? No. We're supposed to wear our clothes. Why? Because we want to cover our private parts of the body. Okay? So the private parts of the body are the chest. Say it with me. The chest. The chest. The part between the legs.
The part between the legs.
And the bottom.
And the bottom.
They are always covered. Okay? They are the parts of the body that we don't want anybody to see or touch. Okay? Let's name it again. The chest. The part between the legs.
The part between the legs.
And the bottom.
And the bottom.
Okay, who can stand? I want five girls and five boys to stand up. Okay, stand up. You see your fingers, because I want you to know that no one has the right to touch your body. Okay? So do like this. No one has the right to.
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 Touch it for me.
Touch it for me.
I also have some private parts.
I also have some private parts
that I don't wanna show.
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 Because it's my body.
Because it's my body.
Just for me.
Just for me.
Masha Allah, give yourselves a
Masha Allah, give us a big masha Allah.
Wannan ƙungiyar shi ne a faɗakar da ku ta ya za a ilmantar da kamar ƙananan yara yadda za su kare kansu. Kare kai a wurin ƙaramin yaro shine ya gaya maka ba tare da an cuce shi, an koya mishi abin da ba shi bane ba. Kuna fahimtar abin da nake bayani kai? Yawwa, to alhamdulillah. So abin da za mu fara, ina son yi tambaya daga gare ku in ji fahimtar ku, sannan kuma daga gare mu za ni ma mutanen mu tambaya, zan muku tambaya. Kowa zai yi participating, za ku yi, za mu yi. Kun gane? Because yadda nake gani, na san ina magana da matasa masu hankali, masu ilimi, wa'anda suke shirye da su mana jagorancin gaba kuma su yi abin da al'umma ke so. Ko ba da su nake magana ba? Yawwa, to Allah ya mana jagora. Yawwa. So za mu fara da introduction ɗin wannan ƙungiya. Kamar yadda ta ce, ƙungiya ce mai zaman kanta wanda ta aka abin da don faɗakar ma yara. Ba sai na gaya muku ba, na tabbata kowa ya san abin da ke faruwa a cikin zamanin nan. Abin ya zama ruwan dare na ɓata yara ƙanana, fyaɗen 'yan mata da abin nan, komai ya zama abin nan. Kuma wani abu ne wanda an maida shi kamar ɓoyayyen abu, ba a so a ɓoye, ba a sa a buɗa sa. Kuma dukkan ku nan kowa ya mallaki hankalin shi, kuma na tabbata kowa yana da ƙanana a gida. Kuna da ƙanne, wasu ma kila sun yi aure daga cikin ku, ko? Yawwa, so ita burin
To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun gani. To a Hajiya Asma'u, gashi mun je mun gani a cikin makaranta ga yadda kuke ma yara, yadda kuke koya musu yadda za su kula da jikinsu. Shin ba kya ganin a abubuwan da kuke amfani da shi wasu iyayen za su ga cewa kamar ana ƙoƙarin sa yaro ya san abin da ba dole ba ne ya sani a wannan lokacin, ko kuna ganin kasancewa wannan abun yanzu ya yi yawa, ba wani abun ɓoyewa ba ne, gara kawai a gaya ma yaro ya san abin da ya kamata ya sani maimakon ya sani a ta hanyar da bai kamata ba?
Eh to, wasu yara, shi yasa muke so iyayen su shigo don mu fahimtar da su ba wai wani abu bane buɗe. Dan zan iya yarda da wasu iyayen da za su ce idan an zo an ce miki kawai za a koya ma ɗanki ai ga yadda zai kare kanshi, saboda in dai har za a ce mishi zai kare kanshi, sai an buɗe mishi komai. Wanda in aka ce za a buɗe mishi komai, dole za ki tsorata. Sai ki tunanin to meye da meye za a gaya mishi. Yawwa, to yana cikin dalilan da muke kira ga iyaye mata su shigo su gane hanyar da muke nufi. Hanyar da muke nufi da muke so mu yi achieving wannan abun, hanya ce wadda za ku koya ma yaro daidai iya ilimin shi, daidai iya abin da kanshi zai ɗauka. Kamar yanzu a misali, An ɗauko littafi kamar yadda kuka gani, an ɗauko littafi wanda littafin za mu yi shi a harshen Hausa, a tunda wannan abun ba inda bai ba wai sai makarantu bane, ba wanda bai taɓawa.
Ba
Yawa, an kawo yaro, an ce mashi, okay, tsiraicin shi, miye tsiraicin shi? An ce gaban shi, tsakankanin kafafun shi da bayan shi. Baki buɗe mishi komai kika wannan ba.
Kuma zai fahimci abin da ake
Yawa, zai fahimci abin da ake nufi. Akwai wa'anda suke da wannan din cewa a'a, a fiddo musu kuru-kuru kawai a gaya musu, wanda mu a ƙungiyarmu muna tunanin hakan ba zai, because dan ka ce tsakankanin kafafu bai canza mishi suna ba, kuma ba zai canza fahimtar yaro ba. Yaro still zai gane me kake nufi. In kin ce gaban yaro, kin nuna mishi, ba zai canza fahimtar shi ba. Amma idan ya kai stage ɗin da okay, ya tafi da abin a hankali zai gane, amma kin riga kin bashi foundation yawa ga abin da kenan Yawa, so shi yasa muke ƙara putting abin nan kan iyaye su shigo su gane me muke nufi, kuma su san su kansu yadda za su koya ma yaran su abin nan.
na ilimin cewa ga wuraren da bai kamata ana gani ba. To idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi wato su iyaye dai har ila yau da yaran su, ku kun kafa ƙungiya domin a ceto ƙananan yara daga wannan matsalan, kasancewa akwai iyayen da su basu ma damu ba, bai ma cikin abin da ya dame su, harkan gaban su kawai suke yi. To amma tausayin ƙananan yara yasa ku ga ya kamata a wayar musu da kai domin su san me ake. So ban san wani jan hankali zaki ga irin iyayen da suke son yi ma ƙananan yaran su, musamman mata, kwalliya ko in ce ado na kaman wanda babban mace za ta yi ba. Wata zaki ga ta ma 'yarta kwalliya, ta sa mata su hoda da su jambaki, an sa ma yarinya kaya ya ɗame jikinta duk wani. Ban san ya kuke ganin wannan ba a ɓangaren wannan tsari na tarbiyya da kuma kare yaro daga afkawa daga irin waɗannan miyagun mutane.
Eh to, zan yi magana kan shigar da ake ma yara. Ai idan kika duba shiga da ake ma yara, bai kamata a ce, duk da akwai wanda abin da za a ce an yi ma yaro irin su kwalliyan nan, su wane ne, age ɗin shi bai kai ba da abin nan, amma illar da ke tattara, illar da ke ƙasa ta fi kan Yi wannan, eh, akwai illar da ke ƙasa wadda za ki ga iyaye akan har gara a ce an yi ma yaro kwalliya, an yi abin nan, saboda wa'annan mutanen wa'anda suke ma yara nan cuta ce zan ce gare su da abin nan, ba wai lallai kwalliya ce za ta ja su ba a yaro.
wannan.
Dama can su sha'awar su kan yaro take. So yaro duk yadda yake Yawa, za su fassara shi, duk za su iya abin da ke cikin kansu kenan.
Suna da wannan mugun tunanin.
Babban illar da ke ciki wadda zan ce ni zan kira iya zan ma iyaye magana akan shi shine shirya yara da yadda ake sanya musu kaya. Idan kin lura, ba kama a karkara, ko da yake ba karkara ba, ko a nan za ki ga za a iya barin yarinya tana yawo ba wando, tana ga maza suna kallo, ko kuma za a shirya ta ga 'yan uwanta cikin ɗaki, ga wane.
Kaman ba wani bambanci, ana ganin dai kawai ƙaramar yarinya ce.
Yawwa, ana ganin ƙaramar yarinya ce, ba wani abu ba, wanda abinda ba mu sani ba shi idan kika ɗauka namiji, Allah kaɗai kawai tunanin shi kaɗan yake a nan wurin. Abu kaɗan zai kalla, abinda shaiɗan zai raya mashi daban ne.
A zuciyan shi daban.
So wani abin da yawa muke jawowa, kuke bada, iyaye ke bada face, kamar yanzu ka zo ka ajiye yarinya karama ba wando ba, tana zaune haka nan tana bi wani kan shi ma bai tunanin haka ba, but ganin wannan an aje ta haka, ko kuma an zo ana shirya ta gaban shi da wane ne Yawa, so ba mu san iyakar illa wannan ba, muna underestimating namiji when it comes to wannan abin nan din.
Kullum a haka ana gani yau da gobe, ƙwarai da gaske.
So har na fi ganin mu karkata kan shigar yara.
A daina, muna iya cewa a daina barin yara ƙanana tsirara suna yawo, a daina yi musu wanka, a basu su fito kawai suna yawo, a ta musu wanka.
A daina su fito tare ko a haɗa su duka da ana tunanin yara ne ƙanana.
A ce kowa kawai ya tuɓe, wannan ya shiga, wannan ya fita.
Yawa, so shi ne ya kamata mu putting more abin nan akan shi.
To alhamdulillah, yanzu a kasancewa kun riga kun kafa wannan ƙungiya, kuma har yanzu kuna kan lokaci na karɓan iyayen yara da suke so su zo su shigo domin su fahimci me ake yi. Shin wani tanaji kuka yi a kwanan nan wanda za ku yi na wayar ma da iyayen kai tare da yaran, kasancewa yanzu an dosi shi lokacin hutu, yara zai zamana suna gida babu makaranta, su ma iyaye aiki zai ragu musu?
So kamar yadda muka fara dama aikin ƙungiyar nan, muna yin shi, muna bin asibitoci kamar wurin masu awon ciki, muna bin islamiyoyi, muna bin makarantu. So wannan ita ce shekarar mu ta farko da buɗe wannan ƙungiya. In Allah ya kai mu 25 ga wannan watan da 20, kwana biyu muka ɗauka a cikin Disamba, 25 ga wannan watan da 24 ga wannan watan za mu yi babban taron mu na national awareness gaba ɗaya.
Disamba
Wannan ranar 24 mun buɗe, mun ware ta ne saboda yara. Za ana fun fair, za su zo su yi wasa, su ci abinci, sannan mu faɗakar da su kan yadda littafin mu yake da 'yan waƙe-waƙen da za su yi, saboda kin san yaro shi idan kana so ka wannan ɗin shi sai ka yawa Ya haddace abu duk sai ka haɗa da wannan.
Kama shi ya haddace abu.
To za mu yi wannan a wurin fun fair da komai. Sai kuma wannan ranar 25 ga wata mun ware ta ne shi kuma don mu kira iyayenmu, sarakunanmu da manyanmu na cikin al'umma gaba ɗaya, mu ba su abin da ƙungiyarmu take nufi, mu gaya masu ga kuma taimakon da muke nema. Don ƙudurinmu, abin da muke so mu ga mun yi achieving a ƙarshen wannan shekarar da za mu shiga insha Allahu. A fatanmu yanzu dai aikinmu kamar Katsina State ne da Kaduna State, amma mun fi ƙarfi a Katsina State. Muna sa a ce a kowane state mun samu uwa ko kuma wani, ko da ba uwa ba, cikin dai manya da wani ne, mun yi training kamar mutum 500 kan yadda za a tafiyar da wannan abu, yadda za a koya ma yara, ta yadda za a bi, kuma idan akwai matsala ga yaro yadda za ka gane ta. To ƙudurinmu kenan, kuma muna roƙo ga mutane da wa'anda suke da haƙƙi akan abin, idan za su sa mana baki, ya kasance gwamnati ta sa wannan ƙungiya a ce a buɗe a club a kowace makaranta. Kowace makaranta a ce suna da wannan club ɗin, kamar yadda ake yin Young Foresters Club duk Yawa, Young Farmers Club duka.
A makarantu.
Yawa, a ce akwai club na SCAPAP wanda kawai abin da ake koya ma yara bai shiga, kinga bai shiga curriculum ɗinsu ba, bai shiga, zai affecting wannan ɗinsu ba, kawai club ne.
Kuma an yi amfani da dama tunda akwai yara da yawa, an wayar musu da kai.
An waye masu da kai. To ƙudurinmu kenan da kuma abin da muke roƙo.
Na'am. To a ƙarshe, kasancewa lokaci ya fara hararar mu, wani saƙo kike da shi ga iyaye? To kasancewa lokaci ya fara hararar mu, a taƙaice wani saƙo kike da shi ga iyayen yara da kuma gwamnati?
To, saƙon da nake da shi ga iyaye shine ina ƙara kira da Allah su fito su shigo wannan ƙungiya. Saboda idan ka ilmantar da uwa ɗaya, kamar ka ilmantar da duniya ne, al'umma baki ɗaya. Saboda da an ilmantar da su za su iya, ba sai an ce ka shiga unguwa ba, cikin gidanki, daga nan 'ya'yanki waɗanda suke mu'amala da su duk za su iya amfana da wannan abun nan ɗin. So ina kira ga iyaye mata da Allah su yi ƙoƙari su zo su shigo wannan ƙungiya. Kuma mun sauƙaƙar da abun nan, ba mun ce okay, maybe in kana wani gari ko kana da akwai social media yanzu da zaka iya haɗuwa da mu, da zaka iya abun nan wanda insha Allahu za mu ga alfanun abu. Sai kuma ga gwamnati, ina ƙara kira da Allah a duba a ga idan za a iya kafa irin wannan club ɗin a makarantu, wanda ina ga idan aka kafa shi za a samu sauƙin wannan abu bi iznillahi.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, wato From the Cities. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, mu kasance lafiya. Kuma kar ku manta ku ci gaba da kallon videos ɗinmu, kuna sharing ma 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana, liking har ma da comment. Sai mun ƙara haɗuwa.
Marhaba nawan kuni marhani Shula wennawan tarti ta'anara Allah ya bar mu tare. Rezi wannana Muhammad wanka متاي